Salamu alaikum masu kallo da sauraron mu. Kuna tare da Musa Abdullahi mai sana'a.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sunana Mustapha Yalo.
Assalamu alaikum. Sunana Aliyu Muhammad Kowaye, producer na fim ɗin Hausa kuma sannan jarumi da sai da fastoci a faɗin Afirka gaba ɗaya.
Assalamu alaikum. Sunana Lawal Lafson Kori.
To, masu kallo da sauraron mu, mune muku fatan alkhairi kuma muna takama muna tinƙaho da ku don kuma ku muke yi. Ga wani tambihi da zami akan 'yan downloading, ba masu shiga YouTube suna kallon fina-finanmu ba, a'a, ba su ba. Waɗanda suke 'yan downloading ne na faɗin Najeriya ga baki ɗaya, masu ɗauko fina-finai suna turawa mutane suna siyarwa. Ba mu hana ku ku sai da fim ba, amma ku tabbatar da cewa idan za ku sai da fim ɗin mutum, kuna da wata shaida da ya ba ku dama ku sai da fim ɗin mutum. Idan kuna sai da fim ɗin mutum ba wata dama da mutum ya ba ku, to akwai doka wadda take ya zama piracy. Shi kuma piracy duk duniya kowa ya san wannan doka. Abinda za ku ba mu shaida in za ku tura fina-finanmu, wannan fastoci, akwai fastar Kunnen Ƙashi episode 1, akwai ta episode 2 har season 1 har zuwa season 2, ga kuma ta Malamin Mata da muka yi muku. Wannan fastoci a faɗin Najeriya ga baki ɗaya, idan muka je muka ga ba ku da wannan fastoci kuna tura mana fina-finanmu kuna siyarwa, to babu wanda ya fi ƙarfin hukuma. Kuma wannan gargaɗi da muke muku, hukuma ce ta ba mu dama mai muku gargaɗi cewa saboda mai kar ku ce ba a yi muku gargaɗi ba. Kuma duk inda kuke neman wannan fasta, kuna da ciyamominku a lungu da saƙo a garurrukanku waɗanda za ku yi musu magana su haɗa ku da wannan masu fina-finai. Akwai kuma lambobin wayarmu. Idan kuma wanda suke cikin garin Kano ne, in kuna neman fastan mu, za ku iya zuwa Bata ko ku nemi lambar wayar mu ga ta a jikin fasta. Ku tabbatar kun mallaki wannan abu. Idan ba ku mallaki kuma wannan fasta ba, to gaskiya gaskiya ba ku take ta ba. Ku kiyaye, ku kiyaye. Sannan kuma waɗanda suke da buƙatar za a sa musu talla a cikin wannan fina-finan mu mai dogon zango kamar Kunnen Ƙashi, Malamin Mata, a shirye muke da mu rinka sa muku tallukan ku. Kuma wanda suke ganin kamar ana yawan sa talluka, to wannan talluka, mu kamfani ne kuma gidan TV ne mai zaman kansa, da wannan talluka ake samun damar da za a biya ma'aikata da shauransu da expenses na rayuwa. Mun gode, mun gode, mun gode, mun gode.
Ƙarin bayani na ƙarshe da zan yi ga kwastomominmu da suke wajen Kano. Akwai ƙorafe-ƙorafe da muka samu na rashin siyan kayanmu na wannan fasta ta Kunnen Ƙashi da aka saki. To yanzu gashi an ƙara kawo wata ta Malamin Mata. Duk wanda ya san bai mallaki waccan ba, ya tabbatar cewa ya nemi wakilinsa da yake garin shi, ya ba shi kuɗin fasta don ya neman masa wannan fasta. Ga kuma ta Malamin Mata, ita ma ya neme ta. Idan ba haka ba, muna tafe a duk wata jiha da ake downloading, kafan mu za ta kai. Wajen siyan fasta, ku lura da fastar da za ku siya, domin mun sami information na masu buga mana jabu. In dai baka ga stamp a jikin fastar mu ba, to ba tamu bace ba. Fastar mu akwai stamp, gashi nan seal ne.
Wannan abu da muke muku ba muna yi don kiyayya ba ne, a'a, muna yi ne don a gudu tare a tsira tare. In mutum ya yarda da sana'ar, in mutum ya yarda da sana'ar sana'arsa ce, to sai i kiyaye doka, a gudu tare a tsira tare. Ba muna yi ba ne don mu ɓata wani, a'a, business ne.
To alhamdulillah, kamar yadda shi jagora na wannan kamfani ya bayani, dan Allah ina kira ga dukkanin wanda ke sana'ar downloading, ba nan jihar Kano ba, a'a, duk other state, kai ƙoƙari ka sai fasta mu. Sayan fasta shine mutuncinka, mu ma shine mutuncin mu, sai za mu ƙaru da kai, ka ƙaru da mu. Idan ba haka ba, kada ka kuskura mu zo mu same ka da fastar Kunnen Kashi ko kuma ta Malamin Mata. Ba shi kadai ba, har da fim ɗinmu da muka yi na 'yan sanda, shi fasa tana nan ciki. Idan muka zo ka same ka da shi, wallahi tallahi kuma ta karama mu da kai. A kiyaye.
Sai dai kawai ku bi doka, ku zauna lafiya.
Jiki magayi.
Kuka ce jiki ne?
Jiki magayi.
Idan ka kiyaye kanka ka kiyaye, in baka kiyaye ba kuma ba wanda ya fi ƙarfin doka. Mun gode, mun gode. A gudu tare a tsira tare.
Malamin mata. Malamin mata. Malamin mata. Malamin mata. Malamin mata kenan, malamin mata. Malamin mata ku gane shi. Malamin mata mu ƙaurace shi. Malamin mata yana da illa kenan, zuwanmu baya da amfani. Jama'a mu koma ga Allah Rabba. ‘Yan zubu za su nisanta mu ga Allah, ‘yan uwa mu ji tsoron Allah.
Na kira ku ne saboda mu tattauna ko kuma in faɗa muku. Saboda ba zai taɓa yiwuwa ba a garin nan ana mana cin kashi muna zuba ido. Mu liƙa fasta a yage, a zuba mata kwata, mu sa bana, a sa mata wuta, a cinna mata fetur ko kananzir. Saboda mun zama bayi ko me? Ba wani abu da za mu yi a siyasance shikenan mu ba mu da baki, ba mu da abin da ba za mu faɗa wa mutanenmu. Kai yanzu ka ce lokacin da wannan abin ya faru, wa aka gani a gurin wanda ya shigo wurin nan ya mana wannan aika-aika?
Ranka da yaran suna da yawa ai. Kuma ni ma babba ne ya kirawo ni a waya lokacin yake gaya mun abin da ya faru. Da na je ya zubar da mutane sun kai takwas, kawai sai wuta muka gani ranka daɗe.
Amma kuka zuba musu ido? To ina mai tabbatar maka wallahi wallahi mun san da cewa su gwamnati ne, su hukuma ne, amma mu ma sai mun taka rawar gani saboda siyasa ce.
Gaskiya ne ranka daɗe.
Albarkacin baki yana cikin siyasa.
Gaskiya ne.
To akan me? Duk wani mataki da za mu ɗauka sai mun ɗauka akan waɗanda suka yi mana wannan aika-aikar. Ina so a nemi matasa waɗanda suka san aiki, suka san menene siyasa. Waɗanda za su yi kowanne irin ƙunar baƙin wake ne.
Gaskiya ne
su ƙwato mana 'yancinmu.
Muna da su buhu-buhu ranka daɗe. Muna nan da su yan biyu 15.
Dakata, waɗanda fa za mu sa su aikata su aikata.
Ai gogaggu nake da su ranka daɗe. Kai ka san hannuna ai ranka daɗe. Babba ma gashi nan nawa ka zubar?
Gaskiya ne. Na zubar da sun kai takwas. Na ban make sosai kawai sun yi yawa ne.
Sun taba ƙasa ranka ya daɗe.
To su za a nemo mu. A nemo mun su. Duk abin da ya kama na ba su su aikata min wannan aikin zan bayar.
To shi ke da ranka ya daɗe. Ka tabbatar da cewar an gama ranka ya daɗe. Kai tun da karar ranka ya daɗe idan na fa kai ku zo mu ku zo mu To shi ke nan.
Ku je sai na ku je sai na ji. Kai wani shege.
Barkan mu dai.
Akarmakallah.
Muna lafiya.
Akarmakallah.
Sannu, sannu.
Ya ƙoƙari.
Sannu, wallahi.
Ya fama da jama'a.
Wallahi alhamdulillah.
Ya hidindimu.
Wallahi ko da Allah.
To Allah ya ƙara taraki.
Da Allah ya haƙuri.
Ba komai.
Ba daɗi.
Ba komai.
Ka zaunar da mutum.
Babu komai malam.
Ba kuma ka san uzurinsa ba.
Gaskiya ne.
Ka san abubuwa ne na jama'a. Sai haƙuri.
Gaskiya ne.
Aiki ne nake yin sa yau kwana na 3 a tsaye.
Ikon Allah.
Aikin kawai nake yi.
Ikon Allah.
Ai na taɓa wata 6 a tsaye. Wata 6. Ai aikin manya ne.
Malam wato ai yanda muke biyan bukatan mu, muke son bukatan mu ta biya da kuma yanda na san ka aikin ka kamar yankan wuka.
Gaskiya.
Ai ko da zan kwana a nan a tsaye tir.
Yawa, eh.
Ban rintsa ba zan jira ka. Gurai kuwa.
Ba matsala.
Insha Allah.
Yanzu ka gaya wa Alhaji duk bayanan da nema.
Ai na gaya masa yanzu ma yana nan na san yana jiran mu.
Kuma ka gaya min ba na zuwa gidan kowa ka gaya masa?
Ai baka ga yanda ne ƙoƙari ma na gaya masa na cewa to fa malam magana ta gaskiya in ban da ni ne ya san ni da ba zai fazo ba.
Dan bai taɓa zuwa, duk girman rawanin mutum, komai sarautarsa, shine dai ƙarshe ko malam baya taka ya je gurinsa.
Ba na zuwa gidan kowa.
Gaskiya ne, ai
Ba na zuwa gidan sarki. Ba na zuwa gidan gwamna.
Gaskiya ne.
Ba na zuwa gidan kowaye kai attajiri.
Wannan haka yake.
To ni talaka ne.
A Haba, komai ya maka.
Me ya Allah bai mun ba? Kaga.
Ai shi yasa na gaya wa Alhaji.
A Jidda ina da gida a Jidda.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ina da gida a Jidda.
Ai wato malam, yanda na san yanayin abubuwanka.
Yakwa.
Shi yasa ne wa Alhaji, na sha fama da Alhaji, na ce Alhaji, matuƙar fa malam bai yi maka wannan abun ba, to magana cewar wai a sake hawa takara fa ta ƙare.
Yaushe ma, yaushe?
Magana ta gaskiya malam.
Yaushe?
Malam, na san aikinka tunda ba yau muke tare da kai ba.
Kai kai.
Kuma na gaya masa cewar malam fa saboda ni zai zo.
Haka ne.
Shine magana ta gaskiya. To zan jira ka, in ka karasa sai mu tafi.
To ba matsala insha Allah, kar ka damu.
Ƙwarai kuwa malam. To shikenan malam.
Ai ina gaya ma duk neman duniya ne yanzu. Wallahi rago baya samun ta. Baya samu. Rago baya samun duniya.
Gaskiya.
Yawa i bari in je in rage mutane.
To ina jiran ka.
Sai mu tafi.
A fito lafiya.
Yawa, ina zuwa.
A fito lafiya.
Ina zuwa.
‘Yan zubu za su nisanta mu ga Allah, ‘yan uwa mu ji tsoron Allah.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
A'a, lafiya 'yan nan? Nake ta kwaɗa sallama tun daga can nake sallama shiru, me ya faru? A'a, tsaya, dakata, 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 tsaya, bari kuka, dakata, dakata. Zauna. Gane ba, tashin hankali kuma kamar yaya?
Wai Tayir ni sai wa kishiya.
Aha, ba da Allah. Wannan ai zance ne. Tsaya, dakata, dakata, dakata. Ni kin bani haushi. Yanzu ke saboda kishiyar kika zauna kike wannan kuka? Har me aka yi wata kishiya ballantana kayanta? Ke ma dai kin sani a cikin gidanku tun da kika tashi kika ga babanki da ni kadai. Biki taba jin an ce ya so wata ba ma ballantana har ta kai ga jallin aure. Shine zaki zauna kina kuka har ki zub da hawayenki ƙasa? Wallahi kin bani kunya. Albasa ba ta yi halin ruwa ba. Ke da Allah ta kishiyar me? Kin manta wace ce ni? Da idonki kin sha ganin cewar ina shigewa wasu gaba, ballantana ɗan da na haifa a cikina. Wai har ki zauna kina kuka. Wani ma ya rawa ballantana ɗan makaɗi. To ba zo in gaya miki.
Allah umma.
A'a. Haba da Allah. Mantawa kika yi. Dan da kina riƙewa akan kanki ba za ki damu ba. Da tuni kin nema a kanki mafita. Haba.
Shi yasa nake son ki umma. Nake alfahari da ke.
Tsaya, tsaya, tsaya. Kin dai ji abin da na gaya miki ko?
Na ji.
To ki yi abin da na gaya miki.
To shikenan ba ma.
Amma zo dai ki ji. Yau wasu, yau wato shi kenan. Haba da Allah. To bari ni wuce.
A umma, bara in tashi in kai miki ruwa.
A'a, ka ta bashi. Ke dai bashi. Na gode. Ai abin da nake yake damuna yanzu na zo na ji hankali na ya kwanta. Bari zan tashi in tafi, amma zo ki ji.
Shi yasa nake son ki umma.
Albishirin kuma aurata maza da mata na duniya, cibiyar Sha'aban ta zo muku da taimakon da zai taimaka muku a cikin zamantakewar ku ta aure. Ta yi muku tanadin magunguna ingantattu domin lafiyar ku. Lafiya babu mai fushi da ke. Domin haka take muku albishir da magungunan da suka shafi maza ko mata, kamar matsalar menstruation, wato istimana'i, biya wa kai buƙata. Hakan yakan janyo mutuwa ga ɗa namiji ya kasa biya wa iyalinsa buƙata, da rashin haihuwa, sanyin mara da saurin inzani da sauran cututtuka kamar haka, ciwon koda da hawan jini da diabetes da dai sauran manyan cututtuka da ƙananu waɗanda lokaci ba zai ba mu damar mai muku bayanin su ba. Cibiyar magungunan Sha'aba ta muku tanadin su cikin sauƙi da rangwame da rahusa. Muna haba-haba da wanda ya zo neman taimako. Cibiyar magungunan gargajiya Sha'aban tana nan cikin jihar Borno State. Adireshin ɗinmu shine kamar haka: Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanin Hospital, saman Bene, shago mai namba 8. Muna muku marhaban da zuwa. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu akan namba kamar haka ko kuma namban WhatsApp ɗin. Sai mun ji daga gare ku.
To Alhaji, ga malam dai har gida. Malam, ga Alhaji.
Haka ne.
Malam, barka da zuwa.
Yau Alhaji, barkanmu dai.
Yawa, barka da.
Muna lafiya?
Alhamdulillah.
Madalla.
A mun ji daɗi ƙwarai da gaske da amsa mana wannan gayyata da malam yayi ya zo har wannan gida. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka da alheri.
Akko. To Alhaji, a tarihi na ban taɓa zuwa gidan kowa ba.
Haka ne.
Sai dai ni a zo mun, saboda na yadda da kaina. Ko malami ko mai mulki ko attajiri, ba na zuwa gidan kowa. Amma shi ya sani. To, na gamsu da dukkanin abubuwan da ya faɗa mun. Na gamsu kuma na yadda. Shi yasa na ce bari in zo zuwa gare ka. Yawayi.
Haka ne.
Eh.
Malam, na ji daɗi da wannan bayanin naka. Kuma manyan dalilai ne ya sa na gaya wa Mamman Sani ya faɗa wa malam ya zo nan mu sadu mu tattauna.
Haka ne.
Saboda yanayin halin da nake ciki na siyasa.
To fa, tarayya ko state?
Majalisar tarayya.
To alhamdulillah.
Kuma na yi majalisa sau ɗaya, na kuma yi na biyu, duk jama'a suna zaɓen mu.
To.
A karo na uku ne muka haɗu da 'yan iska suka yi mana ƙafar ungulu.
Yawwa. Haka ne.
Jama'a suka juya mana baya, muka faɗi zaɓe. Kuma tun daga wannan lokaci ga Mamman Sani nan. Ko tsayawa zaɓe na yi, ko ƙanshin kujerar bana ji. Yau na kai shekara kusan 8 a ƙasa. To shine malam muke neman gudunmawarka da taimakonka a cikin irin baiwar da Ubangiji ya baka.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Domin shi Mamman Sani ya bani labarinka.
Haka ne.
Shi yasa na ce a taimaka a roƙi malam ya zo mu tattauna.
To.
Kuma Mamman Sani ya ce in Allah ya yarda babu damuwa, ba abin da zai nema a gurinka ba kai masa.
Haka ne.
Yawwa.
Haka ne. Yawa i. To.
Malamin mata mu ƙaurace shi. Malamin mata yana Kenan zuwan mu baya amfani.
Mata arango. Wata zankai. Zani sime sime walla.
Koma ga Allah rabba. Yan zubo za su nisanta Yan uwa mu ji tsoron Allah.
Kana tantan. Zangu zangu fallannu. Fallannu. Alhaji.
Malam.
Zan ɗaga wannan casbi.
To.
Kai ƙoƙari ka tafe shi. Dan in ya faɗi ƙasa, to kai ma ka je ƙar. Yana faɗuwa ƙar, to ƙar za ka.
Shikenan malam.
Malamin mata ku gane shi. Malamin mata mu ƙaurace shi.
Zan cillaye sama, he ka tafe ka ɗau ɗaya.
Yana da illa.
Kenan zuwan mu baya.
Kalatantan mata arango.
Yan zubo za su nisan.
Wanne ka ɗauka?
Yan uwa, mu ji tsoron Allah.
Waye Mahadi?
Mahadi, malam, shine abokin takarata a siyasa.
Malamin mata ku ga.
Mahadi ya kusa icin ma, kuma Mahadi ba masoyinka ba ne.
Malamin mata, mu ƙaurace shi.
Shine dogo fari haka?
Shine.
Ƙwarai kuwa.
Haka yake.
Haka ike? Akwai wata hidima da aka yi a gidansa ko ta ɓacin rai ce ne kamar an rabu.
Ƙwarai kuwa, kwanan kwanan nan ne.
Haka ne?
Haka ne.
To, Alhaji, aiki na ba kyau ba daɗi. Ka amince za ka taɓe?
Malam, me zai hana?
To, Alhaji, yanzu abin da muke so, babban aiki wanda za mu yi ma, muna so za a binne jaki.
Malamin mata.
Jaki? Ƙwarai kuwa. Za ka binne?
Zan binne.
Malam, me zai hana?
To.
Ai mu wannan abun da kake gani, mu ai ba wasa a ciki. Babu wanda fa zai tunkare ka, malam, da wasa.
Duk yadda za a yi, malam, in ma jakuna ne ba jaki ba.
To.
Na yadda.
Haka ne. To, kai za ka siya ka binne da kanka ko kuma yaya?
A malam, wannan aiki gaskiya da kai za a yi shi.
To, haka ne. Haka ne.
Malamin mata kenan, malamin mata.
To. Akwai kuɗi da za a bayar da yawa, Alhaji, akwai kuɗin?
Akwai kuɗi, malam, sosai malam, ko fiye da haka ma Alhaji zai biya.
Ko me kake buƙata, malam, ina da shi, zan bayar.
Haka ne. To, ba laifi. Shikenan. Yanzu abin da nake so, kai za ka zo gobe da safe ka turo shi da abin da za a je a siyo wannan jakki.
To, shikenan.
Yawwa. Shi jakki abin da za a siyo in ka bashi, ba na son ko sisi sai abu ya kaga kamun ludayi da dai gaya ma abin da za a bayar.
An gama, an gama.
Yawwa, ye shikenan.
To, makar makalla.
Malamin mata.
Alhaji.
Gaskiya ta yi daban.
Kuma sallolinka duka kake cike su?
Wato malam, gaskiya ina cike salloli da gaba ɗaya.
In duka kake sallolinka?
Gaba ɗaya kaf.
To, za ka iya daina la'asar? Ka yi duka sallolinka amma kar ka yi la'asar. Kwarai kuwa.
Malam, ai biyan buƙata ba a bakin komai take ba, in ji kuda.
A'a, ai abin da yasa nake faɗa masa wannan sharɗan da kada a zo a samu akasi, in ya tabbatar zai yi, to akwai abubuwa da ya kamata wanda za ka zo ka karɓa masa, amma tun daga yau kar ka yi sallar la'asar.
An gama.
Shi ne.
To, sai ka ji ni.
An gama malam, godiya nake. Komai kuma yana hannun Maman Sani.
To, babu laifi.
Yawwa, komai in kun je za ku yi yanzu.
Ba laifi. Allah ya taimaka.
Akar makallahu.
Yawa i.
Akar makallahu.
Yawa.
Bismillah.
Malamin mata, malamin mata, malamin mata kenan, malamin mata. Malamin mata ku gane shi. Malamin mata mu ƙaurace shi. Malamin mata yana da illa kenan, zuwanmu baya da amfani. Jama'a mu koma ga Allah Rabba. ‘Yan zubo za su nisanta mu ga Allah, ‘yan uwa mu ji tsoron Allah.
Abin da ya sa na ce ka zo a yi wannan lamari kana kallo domin amana.
Gaskiya ne malam.
Amana ɗaya ce.
Idan ka ya ganan maka kuma kunnen ka ijiyan maka. Dalili shine harkar amana tana da wahala. Duk inda aka ce mutum a duniya ba shi da amana, to ba mutum.
Gaskiya ne.
Shi yasa na ce ma ka zo mu'amalan nan ka ganar wa Alaji me zami.
Gaskiya ne.
Shi yasa na ce a zo a binne jakin nan kana kallo, duk wani abu kuma kai ne wakilinsa.
Gaskiya ne malam.
Kuma idan ka je ka gaya wa Alaji injini ba cika baki ne ba, Allah ne ya hore mana, Allah ne ya bamu.
Kwarai kuwa.
Wannan abu mun yi ba ɗaya ba ba biyu ba. In dai magana ce ta farin jini, maganar takara, dan Najeriya sai an zo ba maganar wanda ake yi sai maganarsa. Shi yasa za mu zo mu binne jaki da ransa, ka gani, ka je ka gaya wa Alaji, zai ga canji.
Malam, ai sanin ka ne yasa na dage lalle lalle malam kai zaka yi wa Alhaji wannan aiki.
Ni kaina idan ne wannan aikin a jikina ina ji.
Haƙƙun malam.
Eh, a jikina nake jin sa.
Haƙƙun malam.
Ni na san wahalar da nake ci. In ba masoyi na haƙiƙa ba, ba zan yi wannan aiki.
Haƙƙun.
Kuɗi ba zai sa in yi wannan aikin ba, sai dai in yi dan ƙauna. Ba abin da ba zan muku ba.
Malamin mata ku gane shi, malamin mata mu ƙaurace shi. Malamin mata yana da illa kenan, zuwanmu baya da amfani. Jama'a mu koma Allah rabba.
Wata zankai. Zane same same walla. Mata arango. Kalatantan. Zangu zangu fallanno.
Mu ji tsoron Allah.
Yaran malam.
Na'am.
Ba sai na ce ma komai ba. Jefa mana shi. Ku je ku taya shi. Ku je ku taya shi.
Ai da alama malam nagartaccen jaki.
Haba malam.
Nagartaccen jaki.
Haba, haba da Allah. Haba. Hash.
Wato ko wannan dagewar da yake duk yana cikin nasara.
Hayya.
Kwarai kuwa.
Hayya, hayya. Hayya mana.
Kenan kaki.
Da albarkar ruwa, da albarkar bakabikiya, da gangambu za ku samu nasara. Da bakabikiya da gangambu su taimake ku su ba ku sa'a. Da albarkar ruwa, da albarkar gangambu, da bakabikiya da gangambu su taimake ku su ba ku sa'a. Da bakabikiya da gangambu su taimake ku su ba ku sa'a. Ka gaya wa Alhaji da albarkar ruwa bukatarsa za ta biya. Da albarkar ruwa buƙatar Alhaji za ta biya.
‘Yan zubu za su nisanta mu ga Allah, ‘yan uwa mu ji tsoron Allah.
Da albarkar ruwa, da bakabikiya da gangambu su ba ku sa'a su taimake ku. Mata arango, wata zankai, zani same same wannan mata arango.
‘Yan zubu ‘Yan uwa mu ji
Zangu zangu, zangu zangu fallan, zangu zangu fallan, zangu zangu fallan, za ku samu sa'a. Da albarkar ruwa, da albarkar bakabikiya za ku samu sa'a. Da albarkar ruwa, darajar bakabikiya da gangambu za ku dace. Kuna ina? Ku ci gaba, a ci gaba, ku rufe min shi, rufe min shi.
Sannu malam. Barka da warhaka malam. Allah ya taimaki malam. Malam namu. Kai ne jiya, kai ne yau malam. Duk macen da bata zo inda kake ba malam, bata cika mace ba malam. Allah ya taimaki malam. Bukata na zo da ita malam. Ni kuma na san idan har ina da kai ba zan yi kuka ba malam. Kamata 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 malam a ce za a yi wa malam 'yata kishiya. Kana garin nan? Wane mutum? Ga ta nan malam. Bata sanar da ni ba sai jiya.
Hajiya.
Malam.
Ba na cika baki. Kuma ba na kuri. Kuma ɗan halak ne ni. Kuma na san halacci, na san me kika yi min hajiya. Da ke muka kafa gidan nan hajiya. Tun ina garin malam kike biye da ni. Tun ina dutsen wai kike biye da ni. A ce abu naki ya taso ba mu taimaka miki ba hajiya. Haba hajiya. Muna cikin garin nan. A ce za a yi wa ƴarki kishiya. Kishiyar me?
Malamin mata.
Haba hajiya. Haba.
Malamin mata.
Ki kora mai bayani mana.
Kora min jawabi.
Malam, barka da wannan lokaci.
Barka ki dai.
An yi lafiya?
Lafiya galau.
Wallahi tallahi malam, wata matsala ce nake tafa da ita.
To.
Wai mijina ni zai ƙara wa aure, kishiya kenan. Ta kai ta kawo ma malam, ni da shi ya kalle ni ya gaya min. Ya gama komai, kawai lokaci yake jira na yin ta.
Tabbi.
Malamin mata.
Ta yi lagwaigwai. Ta yi lagwai. Ta yi lagwaigwai. Ta yi lagwai. Ta yi lagwaigwai. Ta yi lagwai. Ta yi lagwai. Ta yi lagwaigwai.
Wasu sun saba da ƙarya.
Ɗaukan mun ɗaya.
Wasu ma san ba su da kunya. Malamin mata. Ba sa jin kunyar
Allah ya sauke. Iye? Ita ce fara?
Ita ce malam. Domin ku har hotunan ta na gani a wayarsa.
A kanta yake so yi miki wulakanci?
Sosai, dan ma ya shirya yin wulakancin, shi yasa ni ma naga abun ba zan iya bari a jima ba. Ni ma na shirya ɗaukan mataki da wuri.
A kanta yake so ya hana kiki bacci?
Faɗi ka ƙara faɗa malam. Ya fifita ta fiye da ni da nake cikin gidansa.
Leƙa mun ki gani, yanzu haka suna nan suna waya, zance suke shi da ita, ya mata yan murya. Waye wannan?
Wa inna ilaihi raji'una malam, ita ce.
Ta yi lagwai, ta yi lagwai, ta yi lagwaigwai.
‘Yan uwa mu ji tsoron Allah.